Samu ƙarfan kwamiti ba. To ƙarshe
A masu bibiyan shafin Albarka Rediyo, a kai tsaye daga filin Idi na Gens Village da Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ke jagorantar sallan Idi a kowane shekara, inda kamar yadda kuke gani
dubunnan
al'ummar musulmi daga sassa daban-daban suka rigaya suka iso wannan wuri, inda ake jiran lokaci kamar yadda aka riga aka ayyana, da misalin ƙarfe 10 za a tsaye da sallan jana'izar malam, wanda tuni tun misalin ƙarfe 9 gawan malam ta rigaya ta iso, an kawo gawan malam, inda ake jiran lokaci ne don tsaye da wannan sallah na jana'izar Imam Dr. Idris Abdulaziz.
Kamar yadda yan uwa ke ta jan hankali game da abin da ya shafi ladubba na janaza.
Bari in sha mai kyau.
Mutane game da abin da ya shafi tsarin janaza. Musamman masu kafafen yaɗa labarai girman abin da aka faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, assalamu alaikum. Wato, assalamu alaikum jama'a. Muna wa 'yan uwa musulmi fatan Allah ya ba mu haƙuri, kuma Allah ya rahama, Allah ya sa ya huta. Abin da bari kuma Allah masa albarka. Ina ganin mu dai saurara mutane samu natsuwa. Kada mu kawo wani abu cewa mu ta bari kamar wa'azin mako ko abin nan haka. A dai samu natsuwa, a natsu, a zo lokacin sallah ya yi, a tashi a yi masa sallah din, a yi masa addu'o'i.
Ba hoto ba ne.
A kai shi.
Ba hoto ba ne.
Gidajen gidanmu na gaskiya. Sheikh Professor Malam Zubairu ya yi jawo hankula da kan abin da ya kamata. Allah ya ba mu ikon riƙe abubuwan da muka ji daga malam da aiwatarwa. Duk abin da a faɗa dai bai wuce haka nan ba. A tun jiya dai da dare mu yi magana, babban muhimmi mu dai abin da tun muka yi ne, idan ɗan uwan mu ya rasu muka mai da muhimmanci wajen yin basussukan da ake bin sa. To mu kare wannan abin, shi ne abu na farko da muke fara yi. Kuma tun jiya na ji labarin cewa na bincika, su Malam Ahmad suna wajen, su Professor Malam Ina suna wajen, ana ta ƙoƙarin biyan bashin. Da kuma ta muna fatan Allah ya sa an gama da wannan, wanda wannan kuɗi ne to a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ba mutum bashi da farko annabi kan dakata ne ma sai an gama biyan bashi. To wannan shine da muhimmanci. Sannan mu natsu, sunna da ma da ya karanta.
Ba hoto ba ne.
Da tsarin da muka Taron mu da ahlus sunna ne, ko da wani ya zo wajen nan, to dai mu ke jagoranci lamarin, ya kamata mu kula da tsari na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen jana'izar tashi, ba tare da kawo wani abu na koyi ko wani abu.
Ba hoto ba ne.